Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka kunna ko yanzu kuka kunna, shirin sharhin jaridu kuke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Aliyu Muhammad Jarida nake kasancewa da ku a wannan makon. Kamar yadda na alƙawarta muku kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci cewa za mu shigo da babban bakonmu wanda zai mana sharhi da fashin baki a cikin labarun da muka ainihin wato karanto da ma wasu abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu da ma duniya baki ɗaya. Kafin mu ainihin wato shiga cikin wato shirin gadan-gadan, zan so in yi amfani da wannan dama domin gabatar muku da bakon namu a daidai wannan lokaci. Malam Sani Haruna, muna maka barka da zuwa cikin shirin na sharhin jaridu.
Ina mana fatan alkhairi da kuma ƙarin samun nasarori, musamman a wani gida mai albarka, gidan Kaftan TV, da sauran sassan jaridu gabaki ɗaya, da kuma al'ummar Najeriya da ƙasar Najeriya baki ɗaya, musamman a wannan sabuwar shekara wacce muka shiga a yau.
To masha Allah, Malam Sani Haruna, muna maka barka da zuwa a karo na biyu. A kafin mu ainihin wato shiga cikin wato shirin, ko in ce sharhi da fashin baki akan labarun kai tsaye, zan so in yi amfani da wannan dama mu dan ainihin wato shiga daga cikin wasu labaru kaɗan da muke ganin za su ja hankali kuma za mu tattauna a kansu insha Allahu idan lokaci ya ba mu dama. Akwai batu na yadda ainihin wato sabon harajin Najeriya zai shafe al'ummar Najeriya, kamar yadda jaridar BBC ta ainihin wato rubuta kanin labarin, inda labarin ya ce a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026 shine ake sa ran sabuwar dokar haraji ta Najeriya za ta fara aiki, wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saka wa hannu domin amincewa ta zama doka. Wato an dai ta wato tunanin cewa za a dakatar da fara aiwatar da harajin kafin sabuwar shekara sakamakon zarge-zargen cushe da aka yi wa dokar ta haraji, wadda aka ce ta bambanta da asalin wadda majalisar dokokin ƙasar ta amince da ita. Haka kuma a ranar wato 30 ga watan Disambar shekarar 2025 ne shugaba Tinubu ya sanar da cewa babu buƙatar dakatar da fara aiwatar da harajin, domin hakan zai katse wa Najeriya burinta na samar da ci gaban da ake buƙata. Sai dai ya ce yana sane da irin zarge-zargen da ake yi dangane da cushe da dokar, kuma yana aiki da majalisar dokokin ƙasar wajen samar da mafita. Idan muka kalli wannan labarin, zan iya cewa za mu ɗan ɗauki wasu ɓangarora daga ciki, musamman daga ɓangaren ka, ko kuma akwai abin da kake ganin cewa za ka iya faɗa a game da shi wannan turka-turka ta ita wannan dokar haraji da shi shugaba Baba Bola Ahmed Tinubu yake ainihin wato, ko ma in ce ba yake ba, ya zartar, domin har an ce ta fara aiki daga yau 1 ga watan Januwarin sabuwar shekarar 2026.
Alhamdulillah, gaskiya duk wanda ya san shugaba Bola Ahmed Tinubu ya riga ya san cewar mutum ne wanda yake capitalist, dan jari hujja, wanda kafin ya zo mulki, a yayin da ya yi mulkin jihar Lagos a matsayin gwamna, ya yi abubuwa da dama waɗanda suka ja hankalin 'yan Najeriya, har suka daga cikin dalilan da ya sa aka ga cewar zai iya cire wa Najeriya kitse a wuta. Yanayin yadda ya riƙe jihar Lagos, idan ba manta ba, a wancan lokacin sun samu matsala da gwamnatin tarayya, har aka riƙe masa grant na jihar Lagos na tsawon lokaci. Amma a bisa yanayin yadda ya tafiyar da jihar ba tare da samun wani cikas ba, ake tunanin cewar mutane suka ga cewa lallai al'amarinsa zai iya cire wa Najeriya kitse a wuta. Sai dai kuma a wannan karin sai abubuwan da mutane ba sani ba wancan lokacin, sai suka dubi asalin wato ribar abun, ba su lura da wani mai zan iya kiransa da turanci ana cewa akwai side effect, akwai positive, akwai negative. Bi ma'ana ba mu lura da kuma akasin abin da zai iya biyowa baya ba.
Illolin da ke cikin
illolin da ke ciki ba. Duk ƙasar da take da mafi yawan jagorori 'yan jari hujja, to ƙasar, talakawan ƙasar su kuma za mu iya cewa kaso 75 cikin 100 suna fuskantar ƙalubalen rayuwa, saboda iya kuɗinka iya shagalinka. Idan muka dawo kan wannan haraji da ake turka-turka a kai, a babban matsalar da nake ji wasu daga cikin masana suna faɗi shine, idan ka duba yanayin tsarin harajin, tsari ne wanda an yi linking ɗin shi da ƙasar Faransa, wanda kusan ma duk wani sirri na harajin ƙasar Faransa ce farkon wacce za ta fara sani. Ƙasar Faransa ce take sarrafa kusan kaso 85, idan ba na yi kuskure ba, na wannan tsari. Sai wannan yake nuna cewa ashe ma kenan Da alamar cewa ma ba shugabanci, ba mu da shugaba tsaye a Najeriya, tunda har an fara mika linzamin jagorancin Najeriya ga wata ƙasa ta ƙetare, ta yadda ce kenan suke da damar juya akalar a wannan tsari na haraji. A daidai lokacin da 'yan ƙasa ba su gama warkewa daga raɗaɗin man fetur ba, janye tallafin man fetur ba, wanda ya aiwatar karan tsaye tun kafin ya shiga ofishinsa a ran da aka rantsar da shi, wanda mafi yawa daga cikin mutane sun ga kuskuren hakan. Duk da cewa lokacin kakar yakin neman zaɓe dukkanin 'yan takarar Najeriya kowane ya ikirarin cewa zai cire tallafin mai, sai dai ina jin Kwankwaso ne kaɗai bai wannan ikirarin ba. To sai ake gani, wasu suke ganin cewa to dan yayi hakan ba kuskure ne, sai dai da ya bari ya shiga ofishin tukuna. To wanda kuma a wannan karo kuma, a yayin da ƙasar Ghana take rage wa 'yan ƙasar ta haraji, sai kuma gashi Najeriya tana ƙara wa 'yan ƙasar ta haraji. To wannan abun ya jawo hankalin mutane sosai, ta inda nake ganin gaskiya ba mu talakawan Najeriya ba a mana adalci ba, ko kuma ba a duba maslahar rayuwarmu ba. Akwai abin da mataki-mataki ake ɗauka. Ina ganin ko da wannan zai amfanar, to akwai wasu matakai da ya kamata a ɗauka na yadda abin ba zai zama ya ci ƙarfin talakawan Najeriya ba, ko kuma ya zame masu ƙalubale ƙarfin kafa. Wannan a taƙaice. Kuma sai nake na ci karo da wasu na cewa ai abin zai fi shafar masu kuɗi. Zai fi shafar masu kuɗi waɗanda suke harkoki da makudan kuɗaɗe, 'yan kasuwa da makamantan wannan. To amma mu sani repercussion ɗin duk wani abin da ake cewa ya shafi a shugabanni ko 'yan kasuwa ko hamshakan masu kuɗi, a tsarin da Najeriya take ko al'ada da Najeriya take tafiya a kanta, ƙarshe su ma za su ingizo shi ne zuwa kan talaka. Da sun san yadda za su dabara za su yi su asalin mai da wannan asarar tasu a cikin wannan kayan kasuwancin nasu, su ƙara addabar talaka da tsadar rayuwa. To wannan shine fahimta ta a wannan ɓangare.
Akwai bincike ma da ya tabbatar da kusan tsarin yadda harajin zai kasance. Duk miliyan 1 a shekara za ka ba da 150,000.
150,000, to ka gani.
Wanda hakan ya tuna mani da nisabin zakka da Ubangiji Allah ya ce ka fitar da kaso
1 cikin 40.
1 cikin 40.
40.
Wanda a miliyan 1 za ka fitar da naira 25,000 ne kacal.
To kacal.
To ya za a yi kenan da waɗanda ake ta turka-turka da su su fitar da 25,000 ɗin ya gagara?
Ba ya gagara. To yanzu kuma sai gashi da ƙarfin cin tuwo
Kai.
an ce za a cire ma naira 150,000.
Kaga wannan ba ƙaramin al'amari Amma tabbas akwai magana, ko in ce maganganu, da ke nuna cewar a iya zai shafi waɗanda suke biyan haraji ne, attajirai, manyan 'yan kasuwa da sauransu.
Wannan ba ƙaramin al'amari.
To amma kai a taka fahimtar, kana ganin talaka wannan abin zai iya shafarsa ko kuma ba zai shafe shi?
Ai kamar yadda na gaya ma yanzu nan, na ce duk wani ɗan kasuwa da ka sani, domin ya fahimta ta da kuma mafi yawa daga cikin mutane mun fahimci daga cikin matsalolinmu mu talakawan Najeriya akwai mu karan kanmu. Su menene ma'anar mu karan kanmu? 'Yan kasuwanmu, tunda su ma suna kiran kansu talakawa. To tunda haka ne, za ka ga cewa duk abin da ya shafe su, to suna ƙoƙarin shafa wa su ma ya ku bayi ire-iren masu zuwa muso daga hannunsu. To idan suka cire wannan kuɗin da ƙarfin tsiya, aka cire wa 'yan kasuwa wannan kuɗin, to so sun san yadda za su lafta shi cikin kayan masarufi ko cikin kaya ko wani irin kaya dai da ake sayarwa za ta dawo kan talaka ne, kan talaka ne, tunda ba mu da tsarin kasuwanci, abin nan daidaiton farashin kaya a Najeriya, price control ba mu da shi a Najeriya.
Ƙarshe wahalar za ta dawo akan talaka. Price control da ake faɗa yanzu bature.
Da ka ce muna da shi ne, to da sauƙi sauƙi, amma rashin shi zai sa su sake lafta mana wannan raɗaɗin da su suke
Wato idan na fahimta, da a ce akwai abin da bature ke kira price control, ƙayyadadden farashi na kowane irin kaya da ake cinikayya da su a Najeriya, to da akwai yiwuwar wataƙila a iya samun sauƙin al'amarin.
Price control, Farashi. Insha Allahu.
To kenan hakan na nufin za a iya kira ga gwamnatin Najeriya da idan har ta tabbatar da wannan harajin, to ya kasance kuma ta sa price control akan kowane irin kasuwanci da cinikayya da za a yi. Kila hakan zai iya haifar da sauƙi ga talakawa da ke harkar cinikayya da kasuwanci, saye da sayarwa, musamman waɗanda ake kira retailers.
Sosai kuwa.
Masu siya su yi amfani da abu, ba wai su siya su siyar Domin idan har harajin nan ya kasance haka, kuma kamar yadda ka faɗa cewa su waɗanda aka wato kallafa wa shi wannan harajin za su iya fitar da kuɗinsu ta hanyar kasuwancin da suke yi, su ƙara wa abubuwa tsada, a dinga samun abin da ake kira high inflation na kayayyaki.
Su yi amfani da shi. Ba wai su saya su sayar ba. Sosai. Suke yi. Yanzu misali, yanzu mu ɗauka Juma'a mai zuwa, insha Allah kana zuwa kasuwa sai kai sun fara cewa, to ba ku san an ƙara mana haraji ba.
Yanzu an gama na dala ta tashi.
An gama na dala ta tashi.
Yanzu za a dawo cewa haraji.
Zo a ce to, Eh, haraji muke biya, saboda haka kaza da kaza da kaza da kaza.
Kai, ya salam, Allah ya samu dace.
Amin.
Idan muka tsallaka muka daga daga wannan labarin, ina kamar ya kamata mu leƙa labarin, duk da shi ma wannan tsohon labari ne, to amma ya dawo sabo. Amma akwai wata turka-turka da ta faru a lokacin baya game da ta'addanci ko zalunci zan kira shi da shi, na wani da ya kashe wata ɗaliban makaranta, ƙaramar yarinya, ana ce mata Hanifa. An daɗe ana shari'a akan wannan kes ɗin. Labari ya bayyana daga kafar sadarwa cewa an yanke mishi hukuncin kisa. Lalle kamar idan na duba akwai, yawwa, ga labarin inda kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da hukuncin kisa kan Abdulmalik Tanko da ya kashe Hanifa. Hukuncin ya biyo bayan shari'ar da ta ji hankalin al'umma baki ɗaya, inda kotu ta same shi da laifin aikata kisan. Wannan mataki, a cewar gwamnatin jihar Kano, wata babbar nasara ce domin tabbatar da adalci, wanda ke ƙarfafa gwiwar mutane domin su ƙara wa al'umma, wato su ƙara al'umma da wato su kare al'umma da ɓangarenta, tare da tabbatar da cewa waɗanda suka aikata manyan laifuka, musamman waɗanda suka shafi kisan yara, ba za su tafi a banza ba. Wannan nasara ce kamar yadda gwamnatin Kano ta faɗa, ko kuma ya abin yake?
Eh, to ni a ɓangare na, a matsayina wanda yake asalin wanda na yi imani da shari'ar Allah, shari'ar Musulunci, wanda kuma ƙasar Najeriya ta amince kowane ɗan ƙasa ya yi addininsa, hakika wannan idan har an bi shi case ɗin da hujjoji da dalilai waɗanda suka inganta suka tabbata, wannan babu wani adalci da ya wuce wannan, domin kuwa ya dace da nassin Alkur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu al-hurru bil hurr fil qatl al-hurru bil hurri, har zuwa ƙarshe. Idan ka duba sai Allah madaukakin sarki ya sake kira ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya subhanallahi, Allah madaukakin sarki ke cewa lalle akwai rayuwa, ma'ana akwai sanadiyar samun ingantacciyar rayuwa ta dalilin wannan hukunci da ake yi na asalin kisa, ko kuma idan mutum ya ji ma mutum rauni, shi ma a ji masa rauni kwatancinsa, wanda hatta a cikin Bible ga masana addinin Kirista da mabiyansa na hakika sun san da ta wannan doka, wanda su ma a ƙarshen ayar ta nuna musu cewa hakan shine zai samar da zaman lafiya da ingantaccen rayuwa. Bi ma'ana, duk wanda ya san ana ɗabbaka waɗannan dokokin, to zai ji tsoron ya ga cewa an mawa ne, to zai ji tsoron shi ma ya je, idan ya san cewa mene shi ma za a yi masa. Ya ga an kashe abokin shi dan ta'adda, to shi ma ya san cewa tabbas idan ya shiga hannu zai mutu, domin mafi yawancin masu wannan aika-aika sun fi kowa sanin daɗin rayuwa, sun fi kowa kuma tsoron mutuwa. To saboda haka nake kira a wannan magaɓe, nake kira ga sauran 'yan uwanmu masu bin addinin Kiristanci akan mu koma ga littattafanmu, kada mu bari Turawan Yamma yadda suka ɓace su batar da mu. Saboda haka, domin su Turawan Yamma fa mafi yawancin su fa duniya ce a gaban su, ba wai addinin ne 100% ba. Mu 'yan Afirka, musamman 'yan Najeriya, mu ne muke tafiya kan addini 100%. Saboda haka mu koma mu da su, kowa ya da amfani da littattafan mu wajen mene, wajen tabbatar da rayuwarmu, su ya kasance su ne suke jagorantar rayuwarmu. Kada a yaudare su da cewa ai Musulunci ne kaza da kaza. Wannan ayar da nake magana akwai ta a cikin Bible, akwai ta a cikin Alkur'ani. To kaga kenan wannan hukunci da aka yi wa Abdulmalik, idan har an tattara dukkanin hujjoji da dalilai, an sanya adalci a ciki, to babu adalcin da ya wuce wannan. Har shi a gare shi, shi Abdulmalik Kaga bai da wata tuhuma ga Allah subhanahu ta'ala gobe, an masa shari'a irin wacce addinin Musulunci kuma Allah madaukakin sarki ya da ita.
Shi kan shi. To bari mu leƙa jihar Kano. Turka-turka tana ta faruwa a jihar Kano, inda har ita kanta jaridar BBC ta wallafa wani labari inda ta wato ainihin yi a headline ɗin da cewar "Kwankwaso ko Abba, wa 'yan Kwankwasiya za su bi?"
Su kai daga jin yadda aka tsara wannan, kasan turka-turka ta ɓarke a jihar Kano.
Turka-turka Lalle tabbas.
Daga cikin ɗan wani ɓangare da zamu karanto daga labarin, zamu ji cewa tun bayan da raɗe-raɗin cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso ba, mabiya Kwankwasiya a jihar suka shiga wani halin da ba a taɓa ganin irin shi ba na ruɗewa. Wata majiya dai ta tabbatar da cewa ana sa ran gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya shekar zuwa jam'iyya mai mulki a ranar Laraba lokacin taron majalisar zartarwar jihar. Sannan kuma gwamnan zai koma APC ne ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kowa yanzu dai ba zai iya cewa an raba gari tsakanin Abba da ubangidan nasa ba, Rabi'u Musa Kwankwaso. To bayanai na nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaɗu da batun. Ya kake kallon wannan labari, ko in ce ya kake kallon wannan turka-turka da ta taso tsakanin ubangida da yaransa?
Wannan turka-turka ba ƙaramar turka-turka ba ce, kuma abu ne wanda dukkanin 'yan Najeriya, musamman 'yan siyasa, sun saba irin wannan turka-turkai. Sai dai ta Kano, a matsayin Kano na cibiya, uwa maba da mama ga dukkanin mafi yawancin al'amuran da ya shafi Najeriya, da haka duk lokacin da wani al'amari ya taso nata yakan yi asalin tashin goron zabi, kaga cewa ya baza ƙasa da sauransu.
Ya faɗaɗa sosai.
Baya can, idan ba mu manta ba, an yi wani raɗe-raɗi cewa akwai 'yar matsala tsakanin Abba Kabir Yusuf gwamna da ubangidansa Madugu Kwankwaso. Da magana ta fito kuma a lokacin sai aka alakanta ta da 'yan adawa da sauransu, haka magana ta silale. Amma mafi ƙarfin dalilin hujja a wajen, har an fito da wata waƙa wacce ake cewa "Abba tsaya da ƙafarka, Abba tsaya da ƙafarka", wanda Hausance kusan zamu iya cewa hannunka mai sanda ne ko karin magana ce ake yi, cewa wasu suka fassara ta da fassarori guda biyu. Wasu suka ce ana sanar da shi ne fa ya rabu da Kwankwaso, ya tsaya ya yi mulkinsa. Wasu kuma suka fassara da cewa ya tsaya da kafarsa, ya gina nashi cabinet ɗin, kamar yadda muka ji kusan mafi yawa daga cikin kasan shugabanci na gidan gwamnati na jihar Kano Kwankwaso ne yake yi, kwamishinoni ne, abin da ya shafi kwamishinoni da menene da sauransu. Sai wasu suka fassara cewa ana nuna musu cewa to lokaci yayi da ya kamata shi ya tsaya da kafarsa, ya zama cewa nashi ne da ya kawo. To yanzu wannan turka-turka da ta taso sai take ƙara tuna mutane cewa lallai wancan magana da aka yi ba adawa ba ce, tabbas.
Da gaske ne.
Da gaske ne, saboda shi Kwankwaso har yanzu ya nuna cewa su bai ce komai ba, bai nuna cewa lallai za su koma ba. Sai dai kawai shi da tabbas ta bayyana cewa Abba Kabir Yusuf yana da niyya na koma jam'iyya mai mulki. Kuma sai gashi abin mamaki, ba da mataimakin shi ba, ba da mataimakin shi ba, da sauran rundunar tawagar ma jam'iyyar duk har yanzu ba wanda ya nuna cewa zai koma. To sai ake ganin cewa eh lallai Abba Kabir Yusuf yana nema wa kansa mafita ne na kare kujerarsa, domin ya hango cewa lallai idan ya bi mai gidansa, a ƙarshe mai gidansa ya ce ba zai koma ba, idan kuma ya ce zai biyayya, to shi ma a tashi fahimtar da basirai da gogewa yana ganin ba lallai ne su sake dawowa da kujerar nan ba. To kaga bai da wani zaɓi face ya koma bayan masu mulki, shi ma a yi masa irin yadda aka yi wa wasu a baya. Har ma wani yake cewa a 2019, irin abin da ya ga an masa 2019, ya ci zaɓe aka murɗe aka ba jam'iyyar da ke mulki, to shi ma yanzu yana so a yi masa irin wannan.
Tofa.
To kaga a nan za mu iya cewa to mu kasa kunne mu ji daga nan zuwa lokacin da za su abun nan. Da hana da ana magana cewa Gawuna sai ya zama sanata, ya je takarar sanata, wanda shi shugaban jam'iyya na jihar Kano na NNPP, a jiya nake ji labarin cewa ma an kore shi ta dalilin da ba su bayyana ba. Amma dai a wani ɓangaren ko 'yan adawa ko kuma daga cikin sun bayyana cewa ya nuna alamar cewa shi ba zai ji kamfin ya koma jam'iyya mai mulki ba. Saboda haka zai raini wanda zai jagoranci wannan tafiya, sai ya tsaya takara. To kaga tun yanzu bari su raba shi da jam'iyyar tun yanzu suna da dama, sai suka dakushe mashi wannan aniyar.
Ayya. To kasancewar Kwankwaso da Abba, kowa ya san cewa sun daɗe tare da juna.
Na'am.
Sun daɗe, sun yi shekaru sosai, sannan kuma akwai amana kamar yadda jam'iyyar Jama'ar mutan Kano suke kallo da al'ummar Najeriya ma baki ɗaya, ta yadda ake ganin cewa babu wani juyin juya hali da zai iya raba tsakaninsu, duba da yadda ake ganin sun riƙe juna, musamman shi Abba yadda yake yi wa Kwankwaso biyayya, kuma ya ɗauke shi yawwa,
Abba ma suruki ne ga Kwankwaso.
Sannan kuma a jihar Kano ta kasance wata jiha wadda kusan za a iya cewa a halin yanzu suna yabawa da jin daɗin mulkin Abba. So ko wai ganin shi Abba yana ganin ya kai wani mataki da wato yake ganin cewa ya gama samun jam'iyya, ko in ce jama'ar jihar Kano, soyayyar jama'ar jihar Kano, ake ganin cewa ya kai matakin da zai iya raba gari da jam'iyyar NNPP wadda shi jagora Kwankwaso yake jagoranta. Yake ganin ya kai wannan ƙarfin ne yasa zai koma jam'iyyar APC, ko kuma a'a, akwai wata alaƙa ko wani kes ko wani rikici tsakanin shi da shi jagora wanda ba a bayyana ba? Me kake gani Abba ya taka? Kowane laifi ne kake gani za ka iya hakaltowa tsakanin Abba da Kwankwaso da har yasa suke ƙoƙarin raba gari? Domin bai bayyana cewa Kwankwaso na goyon bayan komawar Abba jam'iyyar APC ba. Bai kuma bayyana cewa Abba akwai wani abu da ke tsakanin shi da Kwankwaso na rashin fahimta ba yasa yake son koma jam'iyyar APC ba. To amma dole za mu ɗora abin a bisa fefe na sharhi da hasashe.
Da hasashe.
Me kake tunani game da wannan?
To hakikanin gaskiya, idan ka duba kamar da muke jin labarai masu ruwa da tsaki a siyasa ta kowane irin ɓangaren jam'iyya da sauransu, idan muka koma sai mu sake cewa Abba da Kwankwaso ba mai iya shiga tsakaninsu ya ce zai yi ruwa ya tsaki ko ya ungozoma ya yi mai haihuwa. Ni abu da nake tunani a nan, Abba ya yi matuƙar biyayya ga Kwankwaso, sannan Kwankwaso ya yi duk abin da zai yi na adalci, na asalin amana, na jagoranci ga Abba. Amma idan muka duba, kamar yadda na faɗa, duk abin da ake tunanin Kwankwaso ya yi, shi ma Abba fa mutum ne wanda ya san siyasa, ɗan siyasa ne, kuma yana da nashi fikira da hikima da nazari a bisa siyasa, wanda mafi yawancin kasan dai jita-jitan da ke tafiya ba officially ba, ana tunanin kawai abu ne wanda su biyun nan tsakanin su kaɗai suka san me suke kulla, wanda mafi rinjaye ana ganin cewa Kwankwaso ba zai fito ya nuna cewa lallai da goyon bayan shi Abba zai koma jam'iyya mai mulki ba ta APC, amma shi mutane suna ganin cewa da amincewarsa da yadda aka yi, da amincewarsa.
Ya tura shi ne.
Ya tura sai je masa sharan fage, wanda dama menene ake so a kare? Kujerar ce ake so a kare. To saboda haka shi mai kujerar shi ya kamata ya fara tafiya. Daga baya shi Madugu Kwankwaso zai iya zama da sauran dukkanin tawaga, tunda har sun fahimci daga cikinsu akwai waɗanda ai yanzu ba ma magana Abba ya kai wani ƙarfi da zai hada, zai gwada kafaɗa kafaɗa Kwankwaso ba ne. A cikin 'yan jam'iyyar, ma'ana daga party chairman ɗinta wanda aka kora jiya da ire-irensa, da Abba da Kwankwaso sun yi nazarin cewa lallai akwai waɗanda za su iya kawo masu Cikas idan suka koma za su je su yi tawari.
cikas.
To bari Kwankwaso ya tsaya a cikin gidan tukuna, ya gama saita gidan, ta yadda bayan Abba ya tafi, daga baya shi ma sai taho da sauran tawagar su shiga. Wannan hasashe na farko. Hasashe na biyu, idan ma Abba ya yi tunanin cewar yanzu fa an kai wani matsayi da zai amfani da Abba tsaya da kafarka, ya nema kansa mafita, idan har misali ya fahimci Kwankwaso ba shi da niyyar komawa jam'iyya mai mulki, ko kuma ya fahimci cewa in dai sai ya koma, sun koma tare, ba zai samu cikakkiyar damar da yake buƙata ba, bari tafi a ƙashin kanshi. Ina ganin bai laifi bai dai haka, domin kuwa an kai gabar da Kwankwaso ƙarfinsa ya gaza. Idan ka kwatanta ƙarfin Kwankwaso da jam'iyya mai mulki ta APC, idan har jam'iyya mai mulki ta APC ta samu gwamna ya koma, to lallai an fi ƙarfin Kwankwaso a ta fahimtar. Saboda mene? Abba yana da mutane a bisa sanadin me? Sanadin aiki da ya tukuru al'ummar Kano. Su kuma al'umma mai hankali, duk inda al'umma mai hankali take, ba mai son zuciya ba.
Ba mai bin ba yuyuyu ba, mai bin ubangida. To aikin suke buƙata. To tunda aikin suke buƙata kuma ya jaraba al'ummar Kano, kuma su ma sun jaraba shi, sun ga ya aiki, shi ma kuma ya jaraba su, ya ga eh lallai sun bashi wannan gaskiya da amana. To yanzu ko da ya koma, to sai dai ko a yi raba biyu, a yi raba daidai. To idan aka yi raba daidai, Kwankwaso yana da rabin al'ummar Kano in assumption, Abba ya tafi da rabin al'ummar Kano. To kar ka manta akwai al'ummar tsoho a jam'iyya mai mulki a Kano na ɓangaren su Ganduje da Nasiru Gawuna.
Kaga an raba jihar.
An raba jihar. To sannan kuma za su samu mai ƙarfin gwamnatin tarayya. To kaga sun fi ƙarfin Kwankwaso. To ni a nawa wajen, a matsayina na mai sa ido ya gani ya saurara, ina ganin idan har haka ne, to ni ban ga laifin Abba ba. Ban ga laifin Abba ba.
Ko da a ce ya tafi ba da haɗin kan
ba da izinin ba da haɗin kan Kwankwaso ko ba da son zuciyar Kwankwaso ba. Amma kamar yadda na faɗa a farko, maganar ta farko ita fi ƙarfi, cewar ana hasashen cewar sun san me suke kitsawa. Saboda haka Kwankwaso ya fara tura Abba ne ya koma da kujerarsa wancan wurin ta samu wannan kariya, sannan kuma a samu makaman aiki, kayan aiki su ne al'umma. To zai tsaya duk waɗannan da suke ƙoƙarin raba kan su yi taware, ko da su Kwankwaso sun koma, Kwankwaso zai je iya hikimarsa ya ga cewa ya lallashi wasu, lallashi ne in ma akwai abin da dai duk abin da ake amfani da shi a matsayin makamin yakar abokin adawa zai yi amfani da shi. Sannan kuma lokaci ɗaya shi ma sai zo ya announce cewa to jam'iyyar ma gabaki ɗaya ta ta dawo.
Na ga wani labari da ke nuna ita jam'iyyar ta APC tana maraba da zuwan shi Abba cikin jam'iyyar. Hakan na nuna kenan, kamar yadda ka faɗa a baya, cewa akwai yiwuwar shi Gawuna ya yi takarar sanata. To zai yiwu kenan ko da za a samu wanda zai yi takarar gwamna a jam'iyyar APC din bayan Abba ya koma, ma'ana a yi primary election kenan, to ba zai kasance daga shi ɓangaren Gawuna idan har shi ya je ya yi mulkin, ya yi takarar sanata kenan, sai dai a nemi wani ya fito takarar gwamna kenan daga ita jam'iyyar APC, ko kuma shi Abban idan ya koma sun karɓe shi, za su bar shi a matsayin wanda zai fito takarar ta wato
ya ci gaba da takararsa na tazarcen.
Kana ganin zai yiwu hakan ko a jam'iyyar APC, duba da yanayin yadda ta tara 'yan adawa?
To ai idan muka duba adawar jam'iyyar APC, abu ce wacce ke buɗaɗɗiya. Me yasa kira ta buɗaɗɗiya? Mafi ƙarfin adawa ga jam'iyyar APC ta fi ƙarfi a gwamnatin tarayya. Ta fi ƙarfi a gwamnatin tarayya saboda mafi yawancin abubuwan da talakawa suke wahaltuwa a kansu ta dalilin su sun samo nasaba ne daga jam'iyya, daga asalin gwamnatin tarayya, ba gwamnatin jihohi ba. In ka duba gwamnonin jihohi nawa ne suka dawo jam'iyyar mai mulki? Kaga nan ma wani tsari ne na mene, yaudarar siyasa, ko kuma mu ce hikimar siyasa, saboda Bola Tinubu ya yi ƙoƙari wajen yaƙo mafi yawanci hatta 'yan kudu fa, ba 'yan arewa ba, wanda da kowa ya san cewa 'yan kudu ba sa tare da duk wata jam'iyya da ta shafi APC, wacce ta haifi APC za mu ce, ko kuma ta zama kaka ga APC, tunda tarihin jam'iyyar APC ita ce ANPP, daga APP ta koma ANPP, daga ANPP ta koma CPC, daga CPC ta dawo APC. To amma sai gashi abin mamaki, mutane suna mamaki ya aka yi gwamnonin kudu ga baki ɗaya kusan ma bai wuce gwamna ɗaya ban akwai zuwa biyu waɗanda suka rage su dawo ba. To kaga wannan An shafe ma adawa kwata-kwata.
Da an shafe PDP.
Ana ƙoƙarin dawowa one party system, wanda shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ƙasa.
Tabbas.
Ba ƙaramin ƙalubale ba ne, mutane sun fara bayani akan haka.
Siyasa ba adawa ai.
Ba adawa ai ba ta yi ba. Sai dai mu ma Najeriya ko Afirka yana da kyau mu gyara yanayin adawan mu. Mu je mu koyo yadda ake adawa a ƙasashen yamma, wanda za ka yi adawa ce mai ma'ana.
Wacce kamar yadda na ji nan ƙasan America, ɗaya daga cikin ƙasashen na yamma, adawarsu idan gwamnati tana kan wani tsari wanda bai kamata ba, to da jam'iyyar adawa da jam'iyya mai ci duka haɗe kai ake yi a ƙalubalanci wannan tsarin. Matuƙar suka san ba zai kawo ci gaba ga al'umman yankin ba, to ba za su yarda da wannan tsarin ba, dukkan su suke haɗe kai.
Kaga dole sai mun Sai mun gyara yanayin abun nan ɗinmu.
Sabanin mu kuma nan.
To sannan idan muka koma inda ka yi bayanin cewar shin hakan maganar takara da sauransu, ai tun da kaga haka dole za a samu masu kai gauro su kai mari tsakanin al'amarin daga ita jam'iyya mai mulki. Dole dama za ka samu ana zama da su, misali shi Baba Ganduje da shi muƙaddara cewa Kwankwaso, muƙaddara cewa shi Gawuna da shi Abba da sauran manyan 'yan siyasar ɓangarorin guda biyu, cewa to yanzu ya za a yi? Dole ne a kasa ta a faifai, kowane ɓangare a yi masa adalci, a yi kaza, a yi kaza. To kuma abu ne mai sauƙi na Abba ticket ko da ya koma jam'iyya, domin kusan abu ne wanda a doka shekara 8 ne, shekara 4 ne. Amma a Najeriyance in ka duba, gwamnoni suna faɗuwa, ba sa faɗuwa ba, da 'yan majalisu. Amma idan ka duba, kalilan da suke faɗuwa, ba ƙaramin yana da wahala ka ga an ƙwace mulki a tenuwar farko.
Yana da wahala ga an ƙwace mulki a hannun mai
To musamman idan ka duba shi Abba, duk dalilan da zai sa ya zarce ko kuma a amince a sake bashi damar ci gaba yana da su. Ni ba masoyin Abba ba ne ko kuma jam'iyyar ANPP. Ina siyasa, amma akwai ɓangaren da nake ba ɓangaren su ba. Amma idan magana adalci ta zo, yana da kyau a yi adalci. Idan har za mu riƙa siyasa da tunani da amfani da tunani da hankali da kuma asalin menene roman demokuraɗiyya, to dole ne mu riƙa kanmu adalci, ko da ba dan jam'iyya ta ba ne, idan ya zo yi abin da ya cancanta ba shi goyon baya. To dan haka nake ba Abba goyon baya cewa lallai ina kira ga al'ummar Kano da kuma raɗe-raɗi da ake na koma jam'iyya mai mulki. Ko da ya koma jam'iyya mai mulki, ni ina cikin masu ra'ayin a bashi dama ya zarce ya cika shekarunsa 8, domin Kano za ta san cewa lallai ta samu gwarzon shugaba wanda ya san mutunci da kima da ciwo da al'ummar talaka suke fuskanta.
Kano na ɗaya daga cikin jihohin da suke da yawan al'umma ta hanyar musamman idan aka zo ɓangaren ƙuri'u, kowane shugaba da zai yi takara, Kano a arewa tana ɗaya daga cikin jihohin da ke ta mai da hankali.
Sosai kuwa.
A zaɓen da ya gabata, shugaba Bola Ahmed Tinubu bai samu ƙuri'u Ba ka ganin cewa komawar Abba Kabir Yusuf jam'iyyar APC kamar taimakon wato ita wannan movement, ko in ce ƙudiri na komawar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulki shekarar 2027 mai zuwa?
a jihar Kano ba.
Baka ganin komawar Abba kamar wani plan ne na gajanyo soyayyar al'ummar jihar Kano ko ƙuri'un jam'iyyar Kano zuwa ga ita jam'iyyar APC, musamman a mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Eh, to wanda yake tare da 'yan siyasa ko kuma ya san menene monopoly na 'yan siyasa, ya san cewar zai iya kawo shi a cikin manya-manyan ginshiƙan dalilin hakan. To amma ni zan iya cewa a wannan karo da gaba da ake ciki, gaba ce wacce taimakekeniya ce za a yi wa juna.
Buƙatar juna, kowa na da tasa
buƙatar. Kowa na da tashi buƙatar. Sai dai buƙatar gwamnatin tarayya ta fi ƙarfi kuma ta fi zama barazana. To saboda haka mai bin dan tsuntsu da mai son dan tsuntsu suke bin shi da jifa, ko sun bi shi da jifa a bayyane ko kuma ta ƙarƙashin ƙasa dai, hakan ba laifi ba ne a siyasance. To saboda haka wannan shine dai a taƙaice, lallai taimako ne ga gwamnatin tarayya.
Na'am. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, shirin sharhin jaridu kuke kallo daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda ni Ali Muhammad Jarida nake jagoranta a daidai wannan lokaci. Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, za mu buɗe layuka domin ba ku damar shigowa cikin shirin ku tofa albarkacin bakin ku. Malam Sani Haruna, kafin mu ainihin wato tafi hutun takaitaccen lokaci, zan so mu tattauna akan wani ɓangare da ya shafi matsalar tsaro da take faruwa a yankin Sokoto da yankuna dai da dama a nan arewa, yawa, musamman ma duba da yanayin yadda Amerika ta shigo cikin al'amarin gadan-gadan, wanda kusan kwana 3 ko 4 da suka gabata har ta yi wato attack ake cewa da Hausa ana kiran shi hari, ga su wasu bangarora da ake wato kyautata zaton cewa su wa'annan 'yan ta'adda mafaka da suke ainihin wato zazzaune kenan, an kai hari a wannan ɓangaren. Kusan ma na ji wani labari a Arise TV ta wato wallafa yau da safen nan cewar an kai hari kuma again
a jihar Kaduna ba?
A jihar Kaduna, wanda kusan ma an hada da gidan shi Dr.
Gumi.
Gumi, malamin addini kenan na musulunci da muke da shi a wannan jiha ta Kaduna. So kafin dai mu shiga cikin abin nan labarin gadangadan, zan so mu yi amfani da wannan dama mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka da, insha Allah sai mu dora, kuma za mu buɗe layuka domin masu kallo su shigo su tofa albarkacin bakin su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin ne gashi ne yana ta zo muku rangadadan, da fatan za ku kasance a akwatunan talabijin din naku. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin na sharhin jaridu domin ku tofa albarkacin bakin ku. Kamar da yadda aka saba, nomban da za ku same mu tana nan akan akwatin talabijin ɗinku, wanda duk wanda ya duba zai ainihin wato ga ita wannan nomban da za ku same mu idan kun kira. Malam Sani Haruna, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu lokaci ne da za mu ba masu kallo dama su shigo cikin shirin, amma kafin a fara kira zan so mu dan tattauna akan abin da ya shafi ita wannan matsala ta tsaro, musamman a yankin arewa maso gabacin ƙasa, kai kusan ma dai zan iya cewa arewan gaba ɗaya kawai. Gwamnan Sokoto ya buƙaci jami'an tsaro su kawo ƙarshen 'yan bindiga a shekarar 2026. Ya kake kallon wannan ƙudiri na gwamnan Sokoto, ko in ci wannan buƙata da ya miƙa?
To wannan
Mutane kwa za su ban mu tattauna akan wannan. Bari mu amsa wannan kiran mu ji. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Alhaji Malam Aliyu.
Barka da warhaka, an tashi lafiya?
Barka da asuba, kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Masha Allah, Malam Ma'azu, barka da warhaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Muna wa bako barka da zuwa.
Amin.
Barka da kai.
Wato bako gaskiya ya yi bayanai wanda haka muke son. To bako dai bai faɗi jam'iyyar ki ba, amma ni ina mai tallan jam'iyya ta dabi da al'ada ce, ko in ce ɗabi'u ne irin na halin yan PRP. Duk ɗan PRP haka yake. Ruwan zafi ne, ba yi da ɓangarance. In ya zo ɗan PRP ne zai daki ɗan PRP, zai daki wata. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Tsakanin da Allah, mu dawo wannan shekara da muka shiga, Allah ya sa mu shiga a sa'a.
Amin.
Amma abin da nake so ku mutane, musamman talakawa, su lura shi ne, wallahi mu wa kanmu karatun tarihi. Dalili kuwa, wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC ba gwamnati ba ce da take sauraron talaka, ba gwamnati ba ne da take jin muradin talaka. Saboda ni in banda a Najeriya ba inda nake ganin abin da talakawa suke so da masu mulki suke so daban. Kuma shi fa wannan tax ɗin da ake magana ba wai muna a da ba ne. Yawanci, Malam Aliyu, ku ɗan jarida ne, ku je ku bi ƙasashe ku gani. Yawanci ƙasashen da za ku ga sun fi dagewa akan haraji, ƙasashen da ba su da wani ma'adanan da za su iya dogara da su, wannan haraji shine za a iya generating a yi wa ƙasa wani abu. Amma mu nan ga mu da Allah ya wadata mu da wani abubuwan, amma an watsar da su, an banzar da su. Yanzu ba zan gaya maka, Malam Aliyu, kamar ka dawo jiha ta, jihar Filato, wallahi in noman dankalin Turawa kaɗai gwamnatin jiha za ta zo ta zuba tallafi, wallahi sai ya kai dankalin nan ana fita da shi ƙasashen waje. Jihar nan ba za ta gama ta ce ta yi depending da gwamnatin tarayya sai ta ba ta wani abu ta aiwatar da shi ba, amma mun watsar da shi, mun ɗauke shi ba komai ba ne. To matuƙar ma'adanan da Allah ya bamu yau fa, noman manja, kwakwan manja na har wasu ƙasa muka koyawa irin manjan nan, yau ga sun yi fice sun ban mu a baya, yana nan da yawa. To Allah isa gwamnatin ta lura, mu ma talakawa mu yi abin da ya dace domin kawo mutanen da suka dace.
Malam Ma'azu.
Da babban na.
Kana ganin kenan a mai da hankali kan ma'adanan ƙasa da muke da su, a inganta wannan ɓangaren, ya fi shi wannan harajin da ake ƙoƙarin?
Ya ce Zamfaran nan Allah ya haɗa mu da ma'adanai, jihar Filatan nan muna da ma'adanai, Kogi muna da ma'adanai, wallahi jihar Najeriya nan Allah ya mana albarka. Amma ka san mutumin da bai ɗauki abin shi da muhimmanci ba, to baya sanin darajar wannan abin, sai yayin da ya ga wani na zuwa yana moran wannan abin shine zai gane darajar shi. Amma mu shugabanninmu mun ɗauki abin mu banza ne, to amma akwai ranar da za ta zo muna ɗaukar shi banza kuma ya zame mana ba banza ba. Malam Aliyu da babban bako, Allah ya saka da alkhairi, na ajiye babban bako katin PRP.
To Malam Sani, ana gayyatar ka.
To shi ke da za mu duba mu gani insha Allah.
Ga wani kiran nan mun samu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Aliyu da babban bako, yana muku barka.
To barka ka dai, barka da sabuwar shekara.
Mai barka, mai magana Alhaji Abubakar da Hausa ne, jihar Kwantagora.
Malam Abubakar ɗan Hausa, muna maka barka da zuwa cikin shirin na sharhin jaridu.
To alhamdulillah, babban bako ya shirya, Allah saka mashi da alkhairi.
Amin, amin.
To amma ina so na sanar da babban bako wani abu da yake tunanin haka ne, ba haka bane. Magana cewa wai ko akwai matsala tsakanin Abba da Kwankwaso, babu ta.
A ina so ka san waye Kwankwaso. Yaudara ta siyasa, Kwankwaso ba irin wanda bai iya ba. Ba su da matsala ko daga nan zuwa can, ina iya tabbatar maka da babu ta. Sannan yau Abba in ma faɗuwa zai yi a ANPP, idan Kwankwaso bai ce je ba zai je ba. Wannan ma tunanin. Sai magana na biyu da kake neman cewa ya APC yana da kyau su ba shi dama. To babban bako, kamance da tsarin jam'iyyar APC. Ai yanzu shi Abba Kabiru Yusuf a jam'iyyar APC a jihar Kano babu na gaba gare shi. Sai ya ba wani dama ko shi wane duk matsayin kuma daga taka yanzu a jihar Kano, sai dai shi Abba ya baka dama, ba kai ka ba shi dama ba. Ya sha kan kowa, bai neman dama a wurin kowa wai ta kowa ya tsaya ko wani ba, dama hannun shi take.
To fa.
Saboda haka in kana tunanin cewa wai sai wani ya ba shi dama, a'a, ba haka ba ne. Shi ke da dama kuma ya tafi da abinci damar nan zai kuma damawa.
Na'am. Wato Abba ya yi ƙarfi yanzu.
Ya yi ƙarfi yanzu. Kuma maganar wai kamar ko ya tsaya da ƙafafun shi, har yanzu ba da ƙafafun shi yake ba, da na Kwankwaso yake. Sai ka ce wai da ya koma ya fi ya tsaya da ƙafafun shi ba, har yanzu ba da kawai yake da iya ba. Da Kwankwaso duk yadda haka ne da Kwankwaso yake da iya. Yadda ba ka ce wai an samu matsala, babu ta. Alhamdulillah, sai maganar da aka yi na maganar ɗan gidan Gumi. Ai ka sani Najeriya tana ɗaure ma talakawa kai. Ai yau wallahi ɗan gidan Gumi ba iskan yanci bai kamata ma a ce ya sha shi zuwa yanzu ba. Ya kamata
Ka san ba mu zurfafa wannan ɓangaren ba.
A bibiye lafazan shi da yake yi, a bibiye maganganun da yake faɗi na rashin dacewa kan ya hawa mai ta'adda. Shin menene me matsayin shi? Saboda abin da za mu yan ta'adda idan dai ba za a bari kuma idan duk garin da suka je duk wanda kenan dan gidan Gumi ya jaja cewa sun yi abin da ba daidai ba. Amma yau a yi kuskure a ce an kashe ɓarawo guda, za ka je ce abin da ake bai yi daidai ba, sai ya kwatanta muku da yan Niger Delta ga su can su ma abubuwa aka masu, ya kamata su ma za a yi masu, bai kamata a ce ana hawar masu da kashi ba. To da Allah wurin ka ni ba jami'in tsaro ba ne, amma jami'an tsaro babu tambaya akan wannan bawa Allah. Kaga tun ba yau ba ya kamata a ce akwai ayan tambaya akan shi. Mene ne hujjar shi? Mene ne dalilan shi da sake waɗannan maganganu? Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
To amin amin, muna godiya sosai da gudunmuwa. To kaji magana shi ta ƙarshe game da abin da za mu muke ƙoƙarin tattaunawa a kai. Ya kake kallon wannan bayani na shi?
Na maganar Sheikh Gumi? A hakikanin gaskiya abin da ya faɗa yana kan hanya. Kamar yadda na ke tunanin idan mun shigo kan wannan ɓangaren, dama na kan so na yi niyyar in ce ma 'yan Najeriya, musamman abin da ya shafi sarakunanmu na arewacin Najeriya da malamanmu da gwamnoni da 'yan majalisu, lallai wannan matsala tun ba yanzu ba ya kamata, tun farkon nuna alamar goyon bayansu da ya fara, ya kamata a ce sun haɗa kai an kira shi. To ba su yi ba, kuma suka bashi ya ci gaba har ya kai ga matsayin da ana zuwa a cewa shine intermediate, tsaka-tsaki na su waɗannan bayan Allah 'yan ta'adda da kuma gwamnati ko kuma da al'umma, wanda wannan gaskiya abin kyama ne sosai. Kamata a ce tun farko an yi cautioning din shi, mana an kalubalance shi, ba yanzu ba sadda ruwa ya ƙure wa ɗan kada, wanda gaskiya duk wanda ya san menene hankali, menene shari'a, menene zamantakewar zaman lafiya, bai kamata a ce ya ga laifin hukumar tsaro ta ko ta waje da ta shigo ko kuma ta nan gida ba akan kai hari wa shi Gumi ko kuma wani abu nan. A tawa fahimtar duk abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma gaskiya abin da ya kamata tun farko shine mu ga laifin sarakunanmu da gwamnoninmu da 'yan majalisunmu da su malamai 'yan uwan shi. Tun farko ya kamata a ce mu.
To bari mu ɗau wannan kiran mu ji wanda yake kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
A barka da shigowa cikin shirin na sharhin jaridu. Da wa muke magana kuma daga ina?
Kana magana da Idris ne a jihar Taraba, ƙaramar hukumar Wukari.
Na'am, Malam Idris, muna maka barka da zuwa cikin shirin.
Na?
Muna maka barka da zuwa cikin shirin, da fatan an shigo sabuwar shekara lafiya.
To barka da safiya, na gode.
Na'am.
Babban bako.
To gaban bako na sauraron ka.
Ina gaishe shi.
Muna maka barka da zuwa.
To mun rasa wannan layin. Bari mu ɗauki wannan. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na'am, baba, ina kwana, ina gajiya?
Lafiya lau, ya sabuwar shekara?
Alhamdulillah, masha Allah mama.
Ubangiji Allah kan da ka maimaita mana azabar shugabanni.
Amin.
Amin.
Allah ka mana mafita.
Amin amin.
Mutane dai sun ɗanɗana kuɗarsu shekara wajen 10 wani abu, mutane na ɗanɗana kuɗarsu. Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Amin, amin.
Amin.
Nema kenan alkhairan da ke cikin wannan sabon shekara, Allah ka tabbatar mana da ita.
Amin, amin.
Kuma Allah ka tsare mu daga gare shi.
Amin.
Addu'a da nake yi kenan.
To, masha Allah baba, muna godiya sosai da gudunmuwa. Masha Allah. To, ita baba gudunmuwa ta bayar da kuma addu'o'i.
Da addu'o'i na.
Kai kai. To, ka dai ji yanda abubuwan suke ta tafiya.
Wato gaskiya bisa adalci, Malam Aliyu, kafin ka ɗauki wannan
Wannan magani ko da zai zama na ƙarshe sai mu. Assalamu alaikum. To, masha Allah.
Ya yanke kanshi. Yanzu mu kaddara ce a ɗayan ɓangaren mu ne na hagu al'amarin nan yake. Misali, bari kawai fito kai tsaye, da aka ce ɓangaren fasto ne ko wani bishop ya yi kamarin suna yadda shi wannan bawan Allah Shehu ya kamarin suna, ya mu al'umma mu za mu kalle shi? Da wani ido za mu kalli gwamnati? Wani irin tunani muke da shi ne? Saboda haka ni gaskiya ina cikin waɗanda ba sa goyon bayan Sheikh Gumi, ina cikin waɗanda nake ganin laifin tawagar malamai, yan uwan shi, gwamnoni, sarakuna da yan majalisu.
Da aka ja baki aka
Da aka ja baki aka yi shiru. Saboda haka bai kamata ba irin wannan abun aka ce wai ɗan hakin da ka raina sai ya tsone ma ido.
Amma ba kwa ganin kamar kasancewar shi tsohon kaftin na sojoji yana da ilimoma akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro, watakila shi yasa yake wato tofa albarkacin bakinsa ko yake tsoma kansa akan abubuwan da suka shafi tsaro? Musamman kamar satin da ya gabata akwai wani labari da na gani, idan ban manta ba, yake bayyana cewa yana ɗaya daga cikin wayanda aka tattauna da su a wani wato a tattaunawa ta sirri da ta gudana tsakanin shugaban ƙasa da kuma ita ƙungiyar shugaban tsaro wato Nuhu Ribadu akan matsalar tsaro din tsakanin su da su, one in one suka yi wannan tattaunawa. Shi ma yana ɗaya daga cikin wayannan mambobin da aka tattauna da su akan wannan. Ba a ganin kaman ko yana da wani matsayi ne ko kuma ya kai wani mataki ne da ake ganin yana da wata masaniya da wasu sirrika na tsaro ya sa yake tofa albarkacin bakinsa a ciki, har haka yake janyo zarge-zarge da ake yi masa akan ita matsalar ta tsaro?
To, kamar da ka faɗa, ba mamaki, ba mamaki. Amma ni ina ganin koma wani irin ilimi ke da shi ko fahimta ko fasaha na wannan ɓangaren, to amma uslubin hanyar da aka ɗauka, ina da yaƙini ko kuma ina da jin cewa ta saba wa duk wasu ƙa'idoji da dokoki na ƙasa wajen yin wannan. Don da yanzu ai gashi su suke kalubalantarsa. To, lokaci yayi da zamu iya ganin cewar shin ya fito fili ya kira su ne su zo su zauna ya tabbatar musu da waɗannan abubuwa, ko kuwa yana da gaskiya akan waɗannan abubuwa, ko kuwa yana da ilimi, bai saba dokar ƙasa ba, bai saba kaza, bai saba kaza ba. Yanzu abin nan ya rage gare shi, ya rage kuma ga sauran bayan Allah wanda suke ganin kilan bai cancanci hakan ba.
Bari mu amsa wannan kiran mu ji kafin mu dawo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kaftan Hausa.
Na'am.
Ne muku fatan alheri.
To, masha Allahu, da wa muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Injiniya Dauda daga nan jihar Kano, karamar hukumar Dawakin Kudu.
To, injiniya, muna maka barka da zuwa cikin shirin na sharhin jaridu, da fatan an shigo sabuwar shekara lafiya.
Zuwa wannan shiri da kuke yi. A hakikanin gaskiya, Kaftan Hausa, muna ni dai a kowane lokaci ina sauraron ku kuma ina jin bayanan da kuke yi.
Na'am.
To, wannan sabuwar shekara Allah ya kawo mu mun ganta. Muna fatan abubuwan da suka ɓaci baya Allah ya daidaita su a wannan shekara.
Amin, amin dan ya Rasulullah.
Shugabanninmu addu'a ta alheri a kowane lokaci.
Amin, amin.
To, wannan lamari mu mun san Allah ne ya kawo shi, ba wani mutum ne ya kawo shi ba. Allah ne ya kawo wannan abu, kuma muna fatan Allah ya janye mana wannan wahalhalu da muke ciki na kuncin rayuwa. Da fatan Allah ya kai babban bako gida lafiya. Kaftan Hausa, Allah ya daɗa taimakon ku, Allah ya tsare ku dan alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To, injiniya, muna godiya da addu'o'i, a fatan Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, na gode.
Masha Allah. Na'am. To, na wani kiran fa biye ɗaya na biye da ɗaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Na'am. Da wa muke magana kuma daga ina?
Muhammad Awal.
Na'am. Malam.
Sunana Muhammad Awal daga Zaria.
Na'am. Malam Muhammad, barka da zuwa cikin shirin na sharhin jaridu.
Wanda aka fi sani da Somali.
To, Somali.
So insha Allah na ji duka bayanan da aka tattauna game da jaridun. Wasu, wato ni abin da yake buga mun kai
Najeriya ne ta zama kamar filin wasan ƙwallo. Abin da sa nake filin wasan ƙwallo, ko kuma in ce drama in short, wasan kwaikwayo kenan. Saboda sai wani abu ya bijiro, 'yan Najeriya sun yi a kan shi, sai a sake karkatar da hankalin mutane a mai da shi wani wurin. Mafitar mun rasa ta inda ma za a kamu. Wannan ya bullo, wannan ya bullo. Yanzu magana harajin nan da aka sa. Wato kamar Buhari ya taɓa wata magana, ya ce duk wahalar da aka sha a lokacin shi, kuma daɗi aka sha a lokacin shi, ya ce to wanda zai gaje shi sai ya fi gasawa 'yan Najeriya aya a hannu. Ya faɗi wannan.
Ya faɗa.
Ya ce duk abin da aka sha wahala, in ma wahala aka sha, amma me wanda zai gaje shi, wallahi sai an ce gwanda Buhari.
Malam Idris, yanzu kenan kana nufin maganar Buhari ta tabbata kenan ko ta fara tabbata?
To ai tun farkon ma hawan mulkin ta ta fara tabbata.
Kafin ba ya je office.
Ka ce tun daga cire subsidy kenan.
Tun kafin ya je office.
Mulkin ya shiga office ne, in mutane sun tuna, kafin ma ya shiga office ya bugi ƙirjin cewa ya cire tallafin fetur. Kai tsaye ya faɗa ba tare da tuntuɓa 'yan ƙasa ba, tare da tuntuɓa 'yan majalisa ba. Aka kuma ba da haɗin kan cewa an yarda ya cire, da tunanin Allah zai kawo mana sauƙi ta wani ɓangarorin. Sai ya zanto cewar an gwandama a bar tallafin, wa'yansu su yi karuwa, su talakawan da suke ɗan samun sauƙin su gaba da samu. Saboda duk abin da aka yi aka cire din sai ya koma a jihun su makarraban gwamnati.
An yi ba a yi ba kenan.
An yi ba a yi ba. Yanzu shugaban fetur ɗin da Dangote ya tona asirin shi cewa shi kaɗai ya handama kuɗin da 'yan Najeriya kowane mutum ɗayan araba mu miliyan 200 nan.
Kai.
Za kowa zai sa miliyan 1 ɗaya. Shi kaɗai ya ɗebi wannan kuɗin.
Ya salam.
Sannan sai ka ji kuma wani abu ya bijiro, kamar misalin cacar bakin da ta taso daga Kano. Wannan yana so ya koma APC, wannan bai so ya koma. Har roƙon ake dan Allah dan Annabi ya zauna. Ka ji wannan abu wanda mutane su suke da ƙuri'arsa a hannu. In aka yi haƙuri ba APC ba ya koma ya ma ƙirƙiro ta siyasa ce shi gashi. Shi zai nuna lokacin da za a nuna mai cewa abin da ya yi kuskure. Kamar ta inda za ka kawo yanzu ga magana ɗan gidan gwamnati ta taso.
Kuma.
Already shi yana ganin yana wani playing role ne na taimakawa ƙasar ta zauna lafiya, mutanen bandit nan a samu maslaha da su. To yanzu ga wata magana ta taso cewar yana daga cikin su ma.
To fa.
To ta ina za a abin nan? Ba a gama wannan ba wannan ya taso, ba a gama wannan bai taso. To da haka mu abin da nake so mu nuna da 'yan Najeriya ko mu kanmu 'yan ƙasa mu yi addu'a, duk abin da ya fi alkhairi Allah ya mana zaɓi.
Amin, amin.
Addu'an nan fa ita ce kurin za mu dora. Ba wai maganin a ringa sharhi akan kaza, a ringa kaza. Yanzu duk an gama wannan, gobe ba za ka rasa wani abin da za ka kawo mana ba.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Sharhi a kai. Kuma har yanzu ba a samu fita ba. Shi shugaban ƙasar nan ya ƙi kishin irin shi, duk abin da France suka nuna musu shi ne daidai, to fa shi zai, ba wai tunanin 'yan ƙasar nan ba. Kuma kuskuren da za mu sake yi, sorry to say, akwai magoya baya wanda su suna son shi, kuskuren da za mu sake, mu sake zaɓen mutumin nan. Yawa, don haka fatan Allah duk abin da ya taso Allah ya sauƙaƙa mana.
Amin, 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 amin.
Mutane da suke jagorancin Allah shi kawo mafita, su gano gaskiya, su ɗoro akan gaskiya.
Amin, amin. To muna godiya sosai.
Awwal Somali daga Zaria.
Amin, amin. To duba da yanayin lokaci, bari mu amsa iya wannan kiran, idan mun dawo sai mu naɗe tabarmar shirin namu. To kiran ma ya kubce. A duba da yanayin lokaci, muna da minti 3 da ya rage mana mu ja labulen shirin namu. Wace magana za ka yi mana ta ƙarshe kafin, ko kuma bari mu ɗaga kiran, idan muka ɗaga in ya so sai mu. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na gashi shirin ya zo ƙarshe, na ce dai bari mu ɗaga wannan kiran naka ya zama kira na ƙarshe. A cikin minti 1, wace irin gudunmuwa gare ka, sannan wane ne kuma daga ina?
Kuna magana da Abdul ne daga Niger.
To Malam Abdul, muna maka barka da zuwa cikin shirin na sharhin jaridu.
To barkan mu.
Na'am.
Na ce dama bayanin da yake so na yi shi ne maganan shi sabon haraji ɗin nan. A iya fahimta na. Hello?
Eh, muna tare da kai.
To, so a gaskiya laifin yan majalisar mu ne.
Na'am.
Saboda ita Najeriya a jihohi da take da shi yanzu nan, majalisar da yan arewa suke da shi, ko ta wani ɓangare sun fi yan kudu. So duk wani abin da aka so za a yi a Najeriya yau, ko da dan kudu ke mulki, Idan har zai cutar ma 'yan arewa, idan 'yan arewa suka tsaya a tsayin dakansu, to in Allah ya sa da dole ya saurare su. Ai shi sa in an ji an dawo, wannan bawan Allah nake maganar sa, Professor Jibrilu Aminu, mutumin Adamawa nan, former senator. Ai ko da muke kuka cewa mu manyan mu na arewa da gyara, ai ba wai manyan ne duka suka lalace ba. Shi Professor Jibril Lamido ɗin nan da na taɓa kallon jawabinsa lokacin yana sane, sai da na je na tambaye babanmu waye ne wannan, kuma ya mun bayani. So abin damuwa na, me yasa sauran manyan mu ba za su zama masu kishin arewa, masu kishin jama'ar su ba? To abin da ma yasa na kira yanzu, tunda wannan kafa ne na talabishin, idan wannan sako ya isa gare su, su yi wa Allah amana aka ba su na talakawansu. Ko da kuɗi suka yi amfani da shi suka ci zaɓe, to su san cewa amana ne talakawansu na ƙarƙashin su, kuma Allah yana kallon su. Ai ko shi Ali Ndume yana ƙoƙari, amma ba shi kaɗai ba ne dan arewa yi. Me yasa sauran su ma ba za su yi koyi ba? Me yasa kansu kawai suka sani, ba za su san da jama'an su ba?
To insha Allah.
Dan Allah ya sa su gane. Allah ya sa kuma kiran ga ya zama darasi gare su.
Amin, amin.
Allah ya sa su gane, Allah ya sa kuma kiran ga ya zama darasi gare su.
Amin.
Abun ne akwai bakin ciki.
Gaskiya, da fatan wannan saƙo zai isa inda ake buƙatar ya isa insha Allah. Duba da yanayin lokaci, sai mu tara wani mako idan Allah ya kai mu.
Na gode, dan Allah saƙon ya isa ga sauran Da su haka yan majalisu.
Insha Allah.
Wa Allah su yi abin da zai fice da talakawansu.
To masha Allah sosai, muna godiya sosai da gudunmuwa. Na'am. So wannan shine kira na ƙarshe da zamu ɗaga a ƙarshe. Wanne jawabi za ka yi na ƙarshe domin jan labulen shirin namu cikin sakan 30?
A bar mu amfani da maganganun wannan mai bayani da ƙarshe. A kiran da zai yi ga dukkanin wanda ya san cewar akwai wannan haƙƙi a kansa daidai da ƙwayar zarra, ka ba da gari mai magana da sauran ire-ire na har zuwa 'yan majalisu da gwamnoni, musamman 'yan majalisu, mu al'ummar musulmi musamman, mu sani cewa mun takaita ma'anar bauta, mun takaita ma'anar ibada, ta yadda za ka cewa mun ɗauka kawai iya masallaci muke da ibada, amma kuwa ibada ta wuce nan. Ka sani yanzu ni yanzu nan da muke magana da kai akwai sila ta ibada. So da haka duk inda mutum yake akwai yadda za a iya gudanar da bauta ko kuma ya sabo. A inda kake kai dan majalisa wanda al'ummar Najeriya ko al'ummar sashenka ko yankinka da suka turo ka sun amince da kai ne, akwai amana su a kanka. A daidai inda ka miƙe tsayen nan kana kare su ne, kana kare martabar su ne, to akwai haƙƙin Allah a kanka nasu. So da haka idan kai musulmi ne, idan ma kai ba musulmi ne dai kana da addini, to a duk lokacin da kake, a duk inda kake, a kowane irin motsi kake yi, to wallahi akwai yadda zaka motsa ka samu cikin biyu, alkhairi ko sharri, ka samu zunubi ko ka samu lada. So da haka wannan sako ne wanda zai amfane ka da farko kafin ma al'ummarka. Na biyu kuma mu sani cewa kamar yadda ya faɗa, mu ne mafi yawan kasan da muke da shi a majalisa 'yan arewa. So da haka abun kunya ne a ce kowane lokaci arewa ce take asalin kalubalen fuskantar ƙalubale da raɗaɗi. Yau idan aka kawo doka, 'yan arewa suka haɗa kai suka je suka yi mitin ɗin bayan fage, suka ce mu kawo motion akan abu kaza, suka kuma goyi baya da 'yan kudu suke, don muna bibiya muna gani, wallahi arewa sai ta dawo ta samu nagarta da ta rasa a baya.
To da fatan masu kallon mu a daidai wannan lokaci kun ji wannan shawarwari da Malam Sani Haruna tare da wanda muka wato amsa kiransa a daidai wannan lokaci na ƙarshe, da madadin waɗanda suka yi ƙoƙari wajen ganin shirin ya zo muku tangararren akwatunan talabijin ɗinku, ni Ali Muhammad Jarida da na gabatar da shirin da kuma shugaban wannan sashen Hausa Malam Umar Gombe muke cewa kasance lafiya, sai Allah mai kowa mai kowa ya kai mu wani lokacin. Ma'asala.